من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. لا سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Da sannu azzalumai za su san irin mummunar makomarsu. Cewa da sannu azzalumai za su san irin mummunar makomarsu, makomarsu tun daga nan duniya za su wulaƙanta, za su ƙasƙanta, za su tozarta. Ina mana albishir da cewa wata rana tana nan zuwa a birnin Ƙudus, a masallacin Al'aqsa, a nan muminai za su yi buɗe baki. A nan ne muminai wato za su yi tahajjud. A nan ne muminai za su yi itikafi. A nan ne muminai za mu taru da izinin Allah Ta'ala mu yi irin wannan taron ko kuma sama da wannan taron. Amma a ranar wato muna biki ne, muna murna ne, muna farin ciki ne da cewa wannan masallaci ya dawo hannun ma'abotansa, wannan gari ya dawo hannun ahalinsa, wannan ƙasa ta dawo hannun masu ita, ta baro hannun haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Allah ya tsine musu albarka. Da yake ‘yan uwa sun sha ɗawainiya ga azumi, ba zan so na tsawaita muku ba, saƙo ne kaman guda uku. Saƙo na farko dai saƙon fata. Wani lokacin a ɗabi'ar ɗan adam, in ya ga lokaci yana yin tsaho, wani abu da yake so ya cin masa bai cin masa ba, to sai ya fara tunanin anya kuwa haƙan nan tawa za ta cimma ruwa? To ga amsar, in dai ka jure, to haƙarka za ta cimma ruwa. In ka ga rijiya ba ta yi ruwa ba, to mai haƙan ne ya sare. Muna da tabbacin cewa wannan gwagwarmayar, wannan fafutukar ta faɗa da zalunci ƙarƙashin musulunci, gwagwarmaya ce dama wadda aka faro tun lokacin annabawa. To ai in kana bin tarihin annabawa, dukkan annabawa sun yi nasara, ko ba haka ba? To mu ma za mu yi nasara. Wannan gwagwarmaya ta Ahlul Baiti ce, kuma dukkanin Ahlul Baiti su suke yin nasara, mu ma za mu yi nasara. Wannan gwagwarmayar ta Imamul Hujja ce, ajjalallahu farajahu sharif, kuma shi ne wanda tun kafin ma ya fara gwagwarmayar aka ba shi garantin cewa ya yi nasara, wato zai yi nasara. Ya kaga gaiban nan da Imamul Hujja yake yi, to ai yana yin ta ne saboda ya fito ya haƙaƙar da wannan nasara ɗin. Shi nasararsa abu ne fi ma labudda, kuma yana nan zai bayyana kuma zai yi nasara. Saboda haka masallacin Al'aqsa, Baitul Muqaddis, ƙasar Falasɗinu ta ma sami ‘yanci ta gama. Ba wannan ba ma, wannan nahiya tamu ta Najeriya, wadda mu ma muke cikin mulkin mallaka, ko ba a cikin mulkin mallaka muke ba? A cikin mulkin mallaka muke, sai dai mafi yawan mutane ba su gane ba. Saboda haka mu ma ina mana albishir da gagaruman nasara. Lokaci yana nan tafe a wannan nahiyar tamu, wato tuta ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi za ta fulfula, kamar yadda muke fulfula tutar nan ta Falasɗinawa. Muna nan wani lokaci yana tafe, adalci ƙarƙashin musulunci zai tabbata a wannan nahiyar. Muna nan wani lokaci yana nan tafe, wato duk abin da za a yi a ƙasar nan sai an ce ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi, mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Saboda haka kada tsawon lokaci, kada wani ya ce yau fa sama da shekaru Wato 50 kenan ana fafutukan nan ta 'yancin Falasɗina, amma gashi har yanzu. Sai in ce maka kwantar da hankalinka, nasara tana nan. Kuma ma yanzu ai nasara ake yi, ko baka gani ba ne? Duba da mai ganin mana. Sanda aka fara gwagwarmaya Falasɗinawa, to Falasɗinawa ba su da komai sai tsakuwa. Yahudawa za su zo da bindigogi suna harbi, su kuma suna sunkuyawa suna ɗaukan tsakuwa suna jefa musu. Amma yanzu irin ci gaban da aka samu, gwagwarmayar ta matsa, gwagwarmayar ta canza, gwagwarmayar ta juya. Yanzu ba tsakuwa kawai ake cillawa Yahudawa ba, idan kana kusa da ƙasashen guda biyu za ma ka ji ƙarar mizayil na Falasɗinawa masu tsakuwa can fa ajiya. To yanzu za ka ji ƙarar wato ainihin mizayil ɗinsu yana kyu daram dam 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 dam. Saboda haka ana ci gaba, ana ci gaba. Mutumin da yake da tsakuwa a jiya yanzu kuma yake da mizayil, to ka san menene gobe zai faru? Mu ƙara ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. A ƙarshe ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa wato an yi muzaharorin Ƙudus a ƙasashe daban-daban na duniya, ciki har da Najeriya. Kuma a Najeriya an yi a garuruwa daban-daban, wato ainihin ciki har da wato Abuja da Kaduna. Amma a duk duniyan nan zuwa labarin da yake samun mu a yanzu, ba inda aka buɗe wuta in banda Abuja ɗin da kuma Kaduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har ma muna da labarin cewa Allah ya arzuta ɗaya daga cikin 'yan uwa da shahada a Abuja, wanda ake ce masa Halifa Suleja, kuma akwai masu rauni, masu raunuka da yawa. Wannan mu a wurinmu ci gaba ne, mu a wurinmu alamun nasara ne. Masu iya magana suna cewa idan aski ya zo gaban goshi, a ilimin gwagwarmaya, fiqhul muqawama, duk sanda gwagwarmaya ta yi zafi-zafi, to alamu ne na nasara. Kar ka samu damuwa. Amma idan ka ganta laƙwaƙwai laƙwaƙwai laƙwaƙwai, to da matsala. Amma idan ka ganta da zafi-zafi, to alamu ne na nasara. Shi isa wata kalma ta gwagwarmaya ta duniya wadda Malam Zakzaki ya shahara da ita, yana cewa "Their worst is our best." Their worst, mafi munin abin da za su iya yi ba shine kisa ba? To mu kuma is our best, shine mafi kyawun abu a gurinmu. Saboda suna kashe mu ne, suna kashe mu ne, mu kuma muna hango alamun nasara. Suna kashe mu, muna ƙara matsawa zuwa ga nasara. Har watan wata rana kisan ba zai yiwu ba. Watan wata rana za a zo, ina rantse muku da Allah, mai kisan sai ya rasa inda zai zauna. Zai zauna a Najeriya ne ko zai zauna a Isra'ila? A'a, zai shiga ƙarƙashin ƙasa ne ko zai tashi sama? Idan ya shiga ƙarƙashin ƙasa, akwai bayin Allah suna nan suna jiransa. In ya sama, akwai bayin Allah suna nan suna jiransa. In ya tsaya a wannan doron duniyar, akwai 'yan gwagwarmaya ire-irenmu muna nan muna jiransa kuma muna kallonsa. Idan mu idansa, abin da suka yi mana sai mun rama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadun Rasulullah! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Al-Qudus lana, Al-Qudus lana! Al-Qudus lana, Al-Qudus lana! Al-Qudus lana, Al-Qudus lana! Muna kira ga wannan tsinanniyar gwamnatin, duk da cewa kurma ce kuma makauniya ce, cewa fa lalle a gaggauta sakin wato fasfot ɗin Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky da kuma fasfot ɗin mai ɗakinsa. Muna faɗa muna nanatawa, a gaggauta a saka.
Saboda fa idan ba a saki fasfot ɗin nan ba, mu muna ji cewa duk abin da ya samu malam su ne, ko ba haka ba? Su ne. Saboda haka in dai ba so suke a daina tafiye-tafiye a ƙasar ba, duk ma a haƙura da tafiye-tafiyen, kowa ma ya zauna a ƙasar ya zaman jangon, duk abin da zai faru ya faru. To ai maza a saki fasfot ɗin malam Zakzaky. Wassalamu alaikum warahmatullahi.